Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko yau insha Allah ta'ala za mu buɗe wani sabon babi mai suna Ibn Qayyim Islamic and Herbal Store. Wannan cibiya ta Ibn Qayyim wanda take nan a cikin garin Gombe, wanda harkokin da muke shine abin da ya shafi kula da lafiya, ba da magani da kasuwanci na harkar magunguna da suka shafi Islamic and herbal medicine. A wannan cibiya, kamar yadda mutane suka sani, an buɗe ta matsayin shago ne tsawon shekara kamar 15 da suka wuce, kuma take gudana har ta zama cibiya, ta yi rajista da gwamnati a matsayin kamfani, kuma take gudanar da ayyukanta yau da kullum, abin da ya shafi sai da magunguna da kuma kula da marasa lafiya, kama daga abin da shafi yin ruƙuya, tawaida kenan, da kuma hatta wani lokacin muna kwantar da mara lafiya na wasu awowi idan yanayi ya kama. So wannan cibiya an samar da ita ne sakamakon karatu da na ga fara yi a ƙarƙashin cibiyar mu ta ko kuma makarantar Darul Hadith a tsawon shekara kusan 20 da suka wuce, wanda babban malaminmu Sheikh Ali bin Muhammad a Doktor yake karantar da mu littafin nan na Asarin Battar fi Tasaddi ala Saharatul Ashrar, littafin Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali rahimahullah wa hafizahullah. Sai kuma littafi na biyu, Wiqayatul Insan min Aljinn wa Shayatin. So wannan karatuttuka guda biyu da muka fara gaba, muka fara ɗauka wurin malam, wannan ya sa muka ga akwai buƙatan taimakawa mutane wajen su fahimci wannan al'amura na abin da shafi harkan shaidanu, da kuma mu taimaka musu wajen harkan magani. So wannan abun ya ɗauke ni ga tuntuɓan malamai, wanda shi malam, Allah saka alkhairi, yakan idan an kawo masa mara lafiya yakan zaɓi wasu daga cikin ɗalibai ya tura su da su yi ruƙuya. To ina daga cikin waɗanda aka fara turawa a wancan shekaru bayan dawansu daga jami'a, daga buɗe Darul Hadis. Sannan abu na biyu, akwai malamai da muka saba da su waɗanda suke taimakawa al'umma wajen harkar ba da magunguna, wanda su ma suka ga cancantan ya kamata a ce ni mai magana na shiga wannan layin, in ajiye layin da nake da shi, ma'ana harkan kasuwanci da nake da shi na harkan sai da waya da sauran abubuwa, kuma na gamsu cewa harka ce ta karatu, ya kamata a ce mutum ya ba da gudunmawansa abin da ya shafi rayuwar al'umma, ba kasuwanci na samun kuɗi kaɗai ba. Wannan ya sa muka fara ɗaukan karatu a wuraren malamai daban-daban da kuma majalisoshin karatu daban-daban cikin garin Gombe da kuma wajen garin Gombe. Wannan ya sa muka buɗe wannan shago, muke sai da magunguna, mu sayo magunguna mu sayar wa mutane, kuma waɗanda suke da buƙata na jinya a musu jinya da zan gwargwado. To alhamdulillah, cikin wannan shekaru kusan 15 ko 16 ko 17 wanda aka fara wannan gudanar da wannan al'amura, mun samu nasarori da yawa da ci gaba da kuma ƙalubale, wanda insha Allah ta'ala a hankali hankali in kuna biyo da mu za mu ringa kawo su kaɗan kaɗan. A cikin nasarorin da muka samu su ne akwai ci gaba da samun karatuttuka wajen malamai daban-daban da ƙwararru, tunda harka ce ta lafiya. So muka cewa ya kamata a ce mun miƙe kafa domin a samu ilimi ɗin a wurin waɗanda suke ma'abotansa. Wannan ya kai ga na fara fita wasu jihohi irin su Kano da su Maiduguri, waɗanda muke tare da waɗansu 'yan uwa, musamman a Kano akwai waɗanda suke ƙwararru a harkan kasuwanci kuma ƙwararru a harkan jinya. Muka fara ɗaukan ɗan abun da ya sauka a wurinsu lokaci-lokaci, sannan kuma idan matsala ta faru mukan koma zuwa gare su domin neman shawarwari. So wannan cibiya a hankali a hankali tana buɗuwa, tana faɗaɗa, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka fara Preparation ne rajista da yin abun da ya shafi rajista na CAC, wanda alhamdulillah muna da rajista mai sunan Ibn Qayyim Islamic and Herbal Medicine, wanda aka masa take. Sannan kuma muna da certificate waɗanda alhamdulillah da shi muke preparation duk wani abubuwa da muke gabatarwa. Sannan abu na biyu, mun buɗe wannan kamfani akawun na musamman mai suna Ibn Qayyim Islamic and Herbal Medicine. Sannan kuma muna halartar waɗansu courses da malamai ko likitoci suke gabatarwa, waɗanda za ka taka ka je ka da kafanka domin ka samu karatu, a baka hand out, a baka assignment, a baka bahasi da sauransu da don gwargwado. Alhamdulillah, mun fara alaka da mutane a tsawon shekara 10 ɗin nan har zuwa yanzu, wanda yanzu al'amura ɗin sun faɗaɗa. Sannan abu na biyu, abu na gaba shine yadda muke samun alaƙa da waɗansu ƙwararru harkan magunguna na bature da kuma na Islama da kuma na gargajiya. Alhamdulillah, duk abin da ya cire mana, ma'ana shiga mana duhu, mukan koma wurin waɗanda suke da ilimi abin da ya shafi magunguna da kuma sanin lafiyan gangan jikin ɗan adam da kuma abin da ya shafi ruhi, ma'ana kamar matsaloli na shaidanu, na sihiri da sauransu. So wannan ci gaba ne sosai da muka samu, wannan ma da alaƙa da mutane waɗansu ƙasashe da kuma wasu jihohi da kuma cikin jihar Gombe nan da kuma cikin garin Gombe. Wani alhamdulillah, a kusan kullum muna ƙaruwa da waɗansu bayan Allah ta hanyar social media ne ko kuma ta hanyar karatu kai tsaye da dalilin waya. Ka kira malami ka tambaye shi kamar fatawa, ya baka lokaci, ya baka amsa akan abin da yake buƙata. In ko mara lafiya a kawo, ka ɗauki information ɗin mara lafiyan da duk details ɗinsa da duk wani complaint ɗinsa, ka zo ka tattauna da waɗanda kasancewa suna da ilimi akan wannan al'amari domin a samar da mafita. Alhamdulillah, mutane sun fahimce mu kuma suna ba mu haɗin kai, kuma sun gamsu da irin mu'amala da muke musu da abin da ya shafi magunguna da muke kawowa, wanda alhamdulillah, wabillahi tawfiq, muna samun yabo daga mutane, wanda ba shine fatan mu, fatan mu dai shine ci gaba. Amma alhamdulillah, mutane sun gamsu da irin abubuwan da muke gabatarwa na ayyuka da kuma abun da muke gabatarwa na jinya da muke yi wa mutane a daidaiku. Wasu su zo shagunan mu musu jinya, wasu kuma suna cikin gidajensu a musu jinya, wasu kuma suna jihohinsu ko ƙasashensu a tura musu magani, waɗanda kusan zai wahala a ce a yi awa 24 ko awa 48 ba mu samu kira daga wata ƙasa ko daga wata jiha wanda za a tura musu magani ba. Wallahi alhamdu, muna gode Allah kan wannan. Insha Allah ta'ala, a zama na gaba za ku ji irin abubuwan da muke gabatarwa da irin ƙoƙarin da muke na ganin cewa mun sanyaya wa mutane, mun sauka mutane wajen samun lafiya da kuma haɗa su da waɗanda suke ƙwararru a harkan abin da ya shafi jinya. Insha Allah ta'ala za mu takaita a nan, saboda wannan shine karin farko da kuma somin taɓi abin da muka gabatar a dalilin wannan kamfani ko wannan cibiya ta Ibn Qayyim, wanda kaɗan kaɗan za mu dinga kawo muku fa'idoji da ilmummuka da muka samu da zan gwargwado wurin malamai, wanda insha Allah ta'ala za mu dinga jefo su ɗaya bayan ɗaya. Sannan da wanda suke buƙatan samun irin waɗannan fa'idoji za su shiga shafukanmu da muke da su na social media. Akwai Ibn Qayyim Islamic Gombe a Facebook, akwai Aliyu Muhammad Gambo Ibn Qayyim a Facebook still, sannan kuma akwai a YouTube Aliyu Gambo Ibn Qayyim, sannan kuma akwai a shafinmu da muke da shi na TikTok, wanda insha Allah in an shiga za ga saƙonin da muke isarwa. Insha Allah ta'ala muku alƙawari za mu yi ƙoƙari mu ga muna isar da abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore mana na ilimi da gwargwado kafin rayuwa ta ƙare. Haza billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ali Muhammad Gambo, ciyaman na ko kuma shugaba na wannan cibiya ta Ibn Qayyim da ke cikin garin Gombe. Assalamu alaikum warahmatullahi.